Ko kin sani cewa sanin birth weight na babyn ki yana da matuƙar muhimmanci? Ko don assessing health nashi, especially matan da suka haihu in za a admit baby su a SCB ko kuma pediatric, ana yawan tambayar menene birth weight na wannan baby. To idan baki sani ba, kamata yayi a ce kin ga wannan bidiyon domin ki tabbatar kin samu birth weight na babyn ki, kin haddace ko kuma kin rubuta shi a wani waje. Daga zarar an tambaye ki, za ki iya ba da amsan wannan. Ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, kuma kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura. Abu na fari da za mu yi magana akai shine health assessment. Abin da yasa yana da matuƙar muhimmanci a ki san birth weight na baby ki shine saboda health assessment nashi. Da zarar an haifi baby, kamata abu na fari da ake fara yi a asibiti shine bayan an goge shi, an suction, an gyaggyara shi, ana fara ɗaukar nauyin shi ne. To idan an ɗau nauyin nan, a nan ne za a iya assessing cewa shin baby nan yanayin lafiyan shi, indicator da zai cewa wannan lafiyayyen baby ne ko kuma ba lafiyayyen baby ba. To idan small abu nan, idan birth weight nashi kaɗan ne, akwai yana buƙatar therapy, idan kuma yayi yawa ma haka, yana buƙatar taimako daga ma'aikatan jinya. Shi yasa na da matuƙar muhimmanci ki san birth weight na babyn ki. Ko da kin haihu a gida ne, ki tabbatar kin ɗauka kin kai asibiti an duba nauyin shi kuma an faɗa miki ga nan nauyin shi na ranar haihuwar shi. Sai abu na biyu da ake ki san birth weight na babyn ki shine growth monitoring ko kuma tracking. Idan har kika san ideal abin birth weight na babyn ki, zai taimaka miki wajen monitoring na growth nashi, shin yana girma yadda ya kamata ko kuma baya girma yadda ya kamata. Idan har yana girma yadda ya kamata, kin kalla fine, babyn ki lafiya kenan. Idan kuma yana baya girma yadda ya kamata, weight nashi yana sauka, yana kaskancewa, that means akwai matsala, ko nono baya isan shi, ko kuma ba ruwan nonon ne mai kyau, ko kuma iska kawai zalla yake sha, ko kuma makamancin haka. To sai kuma abu na gaba da za mu yi magana akai shine feeding da kuma nutritional needs na baby. Idan aka san ideal weight na baby, idan aka san birth weight na baby kai, zai taimaka wajen sanin nutritional needs nashi da yake buƙata a wannan lokacin. Shin kamar yanzu misali a ce babyn da an haife shi preterm, kin kalla bai da ƙarfin da zai iya jan nono da dai sauransu, akwai special feeding techniques da za a bi domin ki kalla an bashi gudunmawa yadda ya kamata. Haka zalika kuma idan babyn da an haife shi, ina irin yaran da ana haifan su manya-manya ba laifin nan, big babies wannan, to su ma suna da special needs. Yanzu kin ga ba za ki ɗauki abinci normal baby ki ba wannan big baby ki ce ta ci ta ƙoshi ba, ta sha nonon ta ƙoshi ba. Tana buƙatar extra abu domin ta samu ya ishe ta yadda ya kamata. To shi yasa yana da matuƙar muhimmanci ki san birth weight na babyn ki. Sai kuma abu na huɗu da za mu yi magana akai shine temperature regulation. Idan har ideal birth weight na babyn ki ya karanta kaɗan ne ko kuma ƙasa da abin da ake buƙata, normal weight na baby, to that means akwai buƙatan taimaka masa wajen sarrafa zafin jikinsa, especially sai sa preterm, waɗanda an haife su bakwaini, ko kuma yaran da aka haife su ƙananan yara, normal gashi nan dai term ne, amma kuma weight nashin kaɗan da dai small for gestational age da dai sauransu nan. To su a gaskiya suna buƙatan tallafi saboda jikinsu ba zai iya sarrafa zafin jikinsu ba, sai an taimaka musu ta through covering ko KMC ko kuma wani abu makamancin haka. Amma kuma idan big baby ne, kaga ba ita ba ta buƙatan irin waɗannan regulation saboda za ta iya sarrafa jikinta, duk da dai ba kaman yaran da sun girma ko makamancin haka ba. Sai kuma the next one da za mu yi magana akai shine immunization kuma da kuma medication. Na huɗu kenan. Abin da yasa na da matuƙar muhimmanci ki san birth weight na baby, a pediatrics gaba ɗaya entirely ba a ba da magani ba tare da an san birth weight na baby ba, saboda ana calculating kuma ana ba da dosage na magani based on weight ne. To idan baki san weight na baby ki ba, to ta yaya za a yi a bashi magani idan har aka riƙe shi asibiti ko makamancin haka? Duk da dai za a iya gwada shi a wannan lokacin, amma kuma yana da matuƙar amfani a san asalin birth weight nashi. To haka zalika kuma immunization, idan za a yi mishi allurar rigakafi, shi ma ana buƙatar sanin a birth weight nashi, saboda based on wannan weight ɗin ne za a bayar shi medication. Sai kuma the last one, na shida kenan, shine identifying health risks na baby. Idan har aka san birth weight na baby, za a iya identifying cewa shin baby nan is at risk for what, hypothermia ne, hypoglycemia ne, ko kuma wani abu makamancin haka. Yanzu misali a ce an haifi baby da weight, a ce preterm ne, yara 'yan bakwaini na an haife su, kuma weight nata is less than 1 kg. Kin ga tana buƙatar special kulawa da za a sarrafa zafin jikinta. Feeding ma kin kalla tana buƙata, dan she is at risk for hypoglycemia, hypothermia, apnea da dai sauransu. To haka zalika kuma idan large for gestational age, tana at risk for glucose instability, za a iya samun hyper ko kuma hypo da dai sauransu. Ku ajiye mana shi a comment section, kuma kar ku manta ku danna mana like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku kasance tare da mu a wani bidiyo inda za mu kawo muku bayani akan muhimmancin ba da nonon mama a cikin minti 30 na fari.